Babu ma ja'a fil Imam al-adil, babin da ya zo na darajar falalar da ke cikin alkali ko limami ko shugaba ko gwamna ko minista ko sarki mai adalci. Wayancan nasosi sun zo ne suna tsoratarwa gabarin, suna tsoratarwa kar a yi sakaci da aikin alkalanci. Wayannan kuma suna kwaɗaitarwa in mutum ya yi daidai ga falalar da ke ciki. قال حدثنا علي بن المنذر الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحب الناس إلى الله يوم القيامة وأدناهم منه مجلسا إمام عادل. من الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحب الناس ila Allah yawmal qiyamati wa adnahum minhu majlisan. Yace wanda Allah ya fi so a ranar lahira kuma Allah zai kusantar da shi shine wa? Imamun adil, limami adili, alkali adili, sarki adili, hakimi adili, mai unguwa adili, mai gari adili, gwamna adili. Duk wani mai shugabanci da yake ya tsaya kan adalci, to ranar lahira Allah madaukakin sarki zai ɗaukaka ka, zai bayyana ma duniyar farfajin lahira baki ɗaya wannan adili ne. Wa abghadha an-nasi ila Allah wa ab'adahum minhu majlisan imamun ja'ir. Duk wanda kuma ya fi ko Allah ya fi fushi da shi ranar lahira, kuma Allah ya nesa tashi, shine shugaba ko gwamna ko minista ko sarki ko hakimi ko mai unguwa wanda yake ja'iri, ma'ana azzalimi. Wa fil babi an ibn Abi Awfa hadithu Abi Sa'id hadithun hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. قال حدثنا عبد القدوس ابن محمد أبو بكر العطار قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا عمران القطان عن أبي إسحاق الشيباني عن ابن أبي أوفى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahu ma'al qadi ma lam yajur. Allah na tare da alkali matukan bai zalunci ba. Fa idza jara, in yayi zalunci, takhalla anhu wa lazimahu shaytan. Hadha hadithun hasanun gharib la na'rifu illa min hadith Imran al-Qattan. Yace duk alkali ko shugaba mai adalci, Allah na tare da shi, yana ƙarfafa shi. Duk yadda kuka yi ba za ku iya girgiza shi ba. In yayi zalunci sai Allah ya ƙyale shi, sai shi dan ya je kama kullum masa suna tafiya. Allah ya kiyaye. Babu ma ja'a fil qadi la yaqdi bayna al khasmayn hatta yasma'a kalamahuma. Yace babin da ya zo na alkali ko mai hukunci ko hakimi, kada ka ɗauki maganar mutum ɗaya ka yi aiki da ita, sai ka ji wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. A cikin abubuwan da suka faɗa nan za ka samu yaya za ka yi hukunci, zai taimaka maka ka yi hukunci. Haka manzo Allah ce: law yu'tan nasu bi da'awa ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakin al-bayyinata 'ala al-mudda'i wal yamin 'ala man ankara. Mun gane ko? In mutum ya zo ma da ido ɗaya ce an fitar masa ido ɗaya, kada ka yi sauran hukunci sai ka bincika ka sani shi idanu biyu ya fitar. Mun gane? So da yawa za a zo a kawo maka magana sai ka tausaya ma mai shi, sai na biyu ya zo ya kawo ya shimfida maganarsa, sai gashi wannan ma zalunci ya shi shiginci ne ma abin da yake. Shi yasa duk sa'an da aka kawo maka magana kar ka yi sauran hukunci, sai ka auna wannan magana. Sa'an nan wannan kuma ya zo ya kawo nashi, to sa'an nan sai ka auna, nan za ka iya yin hukunci. قال حدثنا هناد قال حدثنا حسين الجعفي عن زائدة عن سماك بن حرب عن حنش عن علي قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا علي يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يا كويا من يد أكي الكالن يتي دني: إذا تقاضى إليك رجلان، إن متاني biyu suka kawo kara zuwa gare ka, fala taqdi lil awwal hatta tasma'a kalam al akhari. Kada ka ba na farko gaskiya sai ka ji magana ta biyu. Fa sawfa tadri kaifa taqdi. Na farko ya zo ya shimfi da maganarsa, sai ka ce to na ji. Sai na biyu shi ma ya zo ya shimfi da maganarsa. Manzo Allah ce daga nan zaka san yaya zaka yi hukunci. Qala Ali, Sayyidina Ali ya ce: fa ma ziltu qadiyan ba'du. Hadha hadithun hasan. Yace tunda na ɗauki wannan tsari da manzon Allah ya min shi ke ban gushe ba ina alkalanci akan katari har zuwa har ya bar duniya. Babu ma ja'a fi imamin ra'iyya.
Babin da ya zo na shugaban da aka ɗaura ma nauyin al'umma. Mun gane ko? Shugaban kasa, minista, gwamna, sarki, hakimi, mai gari, mai unguwa, chama, shugaban makaranta, dagaci, duk ko dagaci ba shine mai gari ba. Duk waɗannan nauyi da Allah ya ɗora musu, menene hakkin talakawa a kansu? Mun gane ko? قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثني علي بن الحكم قال حدثني أبو الحسن قال قال عمرو بن مرة لمعاوية. عمرو بن مرة يفدى معاوية إني ya ce masa ya kai Muawiya, ni fa na ji inni cewa ne ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su da tabbata a gare shi yana fadar cewa ma min imamin yughliqu babahu duna dhawil hajati wal khallati wal maskanati. Duk shugaban kasa ko minista ko gwamna ko kwamishina ko sarki ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa, duk wani mai shugabanci ko chama da ya rufe kofarsa, talaka ba zai iya zuwa ya kawo kararsa ba, miskini ba zai iya zuwa kawo kararsa ba, mabukata ba za su iya zuwa su kawo kararsa ba. Kafin ka shiga wajen shugaban kasa, mutum Aso Rock in dare yayi kan gari ya waye mutane sun kusa 500 da suke gadin Aso Rock. Gidan gwamna kafin ka shiga kai in ka hango sojoji da ke tsaye da bindiga, ai za ka kauce, duk buƙatar kuma za ta kuma sauƙi. Haka duk waɗannan duk an ɗora su ne saboda mai buƙata ya zai ce ga bukatarsa, in ya cancanci a taimaka masa a taimaka masa. To in suka kulle kofofinsu ba wanda ke iya ganawa da su sai abokan business ɗinsu, sai wanda za a yi kulle-kulle, sai wanda za a yi abin nan, wace sakayya suke da ita a wajen Allah sandiyan wannan? Ya ce duk wani shugaba da ya kulle kofarsa, talaka ba zai iya zuwa ganin shi ba, miskini ba zai iya zuwa ganin shi ba, buƙata ta kama ka ta tsaya ta shafa ta tsaya ma gaba, ba ka da yadda za ka yi, ba ka yi saka je ga sarki ko gwamna ko shugaban kasa dan a biya ma buƙatar ka ba. Illa aghlaqa Allahu abwaab as-sama'i duna khallatihi wa hajatihi wa maskanatihi. Duk shugaban da ya kulle kofarsa, shi ma sai Allah ya kulle ƙofar sama, duk addu'a ka ba ta shiga, bukatu ka ba su shiga, sai kai wahala ka bi, kai wahala ka kaka kan kujera ka zo ka bar duniyar buƙatar ka bata biya ba. Sa'annan kuma ka je wajen Allah madaukakin sarki a ce maka yaya, limanil mulku yawma lillahi alwahid alqahhar. Mun gane ko? Duk wani shugaba da ya kulle kofarsa, talaka ba zai iya shiga ba, miskini ba zai iya je kai kara ba, ma'abu mai buƙata ba zai kai kara ba, sai Allah ce ku kulle ƙofar sama, duk addu'a sa ba za ta shiga ba, duk bukatu su ba za su shiga ba, sai ya ta wahala duniyar nan har mulkin ya bar shi, ko ya bar mulkin, ko shi da mulkin duk su bar duniya baki ɗaya. Faja'ala Muawiya rajulan ala hawa'ijin nasi. Sanadiyya haka sai Muawiya ya ce tuwa ne kai ka zauna, duk wanda ya zo da buƙata a ɗauko a kawo ko a biya masa. Wa fil babi an ibn Umara hadithu Amr bin Murrata hadithun gharib, wa qad ruwiya hadha al hadith min ghairi hadha al wajh, wa Amr bin Murra al Juhani yukna Aba Maryam. Qala wa fil babi an ibn Umara. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يحيى بن حمزة عن يزيد بن أبي مريم عن يزيد أبي مريم عن القاسم ابن مخيمرة عن أبي مريم صاحب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا بمعناه. Yace an rawaito wannan ma'anan wannan hadisi, to nan za a samu shahidi kenan ko mutaba'a. Yace bi ma'anahu, ma'ana lafazin su ba ɗaya ba ne amma ma'anan su ɗaya ne. Yace mislahu, kaman kwatankwacin sa kenan lafazi da ma'ana. Yace nahwahu, ma'ana ma'anan su ɗaya, lafazin su ba ɗaya ba. Babu ma ja'a la yaqdi al-qadi wa huwa ghadban. Babin da ya zo na cewa kada alkali ko mai hukunci yayi hukunci alhali yana cikin fushi, ma'ana duk abin da zai zo ya ɗauke hankalin mutum ya hana shi kyakkyawan tunani ko nazari cikin matsaloli, aka ce a lokacin kada ya hukunci.
A lokacin yana cikin fushi ne, ko yana cikin jin yunwa ne mai tsanani, ko yana gyangyaɗi ne, ko yana cikin bacin rai ne, ko yana duk waɗannan abubuwa da za su ɗauki hankalin mutum su hana shi nutsuwa ya tunane, aka ce kada ya hukunci wannan lokaci. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك ابن عمير عن عبد الرحمن ابن أبي بكرة قال كتب أبي إلى عبيد الله بن أبي بكرة وهو قاض. يتي ما هيفنس يا ربتا زوا وانا القالي، يتي ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان. Kada ka yi hukunci tsakanin mutane biyu alhalin kai kana cikin fushi. Ma'ana ka bari sai hankalinka ya kwanta, kana cikin nutsuwa, saboda za ka yi nazarin maganganun wannan da hujjojinsa, sa'an nan ka yi nazarin maganganun wancan da hujjojinsa, sa'an nan ka haɗa, nan ne za ka iya cire hukunci. Saboda alƙali ne hukunci, ko ya ce kai an zartar ma hukunci kaza, ko kai an kore a karanka saboda ba ka da hujjoji, wannan abin da ya fa ya auku kenan, ya tabbata kenan. To shi yasa ba zai yi hakan din, ba zai yi ba sai cikin nutsuwa. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce saboda ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa la yahkumul hakimu baina ithnaini wa huwa ghadban. Manzon Allah ce kada mai hukunci, alkali yayi hukunci tsakanin mutane biyu alhalin kasancewa shi yana cikin fushi. Hadha hadithun hasanun sahihun wa Abu Bakar ta ismuhu Nufay. Babu ma ja'a fi hadayal umara'i, babin da ya zo na kyaututtukan da ake ba ma'aikatan gwamnati masu riƙe da makamai ko alkalai ko sarakuna ko menene. Menene hukuncin wannan kyaututtuka da ake yi? Sun halatta ko ba su halatta ba? Ha? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh?
Daga shi da Allah. Daga sama.
Ya halatta ko bai halatta ba? Waɗannan kyaututtukan sun halatta ko ba su halatta ba?
Ba su halatta ba.
Eh?
Za mu ji a gaba.
Ya halatta? To. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن داود بن يزيد الأودي عن المغيرة بن جبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل قال، ya ce an karbo daga sayyiduna Mu'adh dan Jabal, ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Yace manzon Allah ya aike ni na zo na je na zama gwamna a Yaman, ko alkali ko chief justice ko menene a kasan Yaman. Falamma sirtu, da aka bani portfolio, aka bani na kama hanya zani, aka bani sanadi na hukunci, sai da ya kama hanya za shi, arsala fi athari, sai manzo Allah ce ku kirawo shi, ku kirawo shi. Ina za shi? Za shi Abuja. Ya kai Kaduna, aje a taho da shi. Ya kai Kaduna, dab da shigan Abuja kenan. Sai manzo Allah ce a aje a dawo da shi, aje a dawo da shi. Ko sai aka je aka dawo da shi. Faruditu, sai aka dawo da ni. Faqala, sai manzo Allah ce atadri lima ba'athu ilayk? Ko ka san me yasa nace a dawo da kai? Qala la tusibanna shay'an bighairi izni fa innahu ghulul. Kada ka je a baka wani abu ka karɓa ba da izini na ba. Duk abin da aka baka kyauta ka karɓa ba da izini na ba, ya zama gululu. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamati. Lihadha da'awtuka, ya ce abin da yasa na kirawo ka kenan. Famdi li amalika, je ka kai aikin ka. To ba mana secretary, director, DG, gwamna, minista, menene da menene, a commissioner, shugaban, kyaututtukan da ake ba su, ya ce hadayal ummal gulul. To yaya za a yi kenan? Ƙasashen Larabawa kamar Dubai ne, kamar menene, waɗannan ƙasashen ma'aikata na aiki, duk sa'an da kai mutum aiki ji daɗi sai kawo kyauta ya baka. To yaya ake yi? Kuma an ce in ka karɓi wannan kyauta ya zama gululu. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Zai kawo duk abin da kaci za ka kawo, za a tambayi ka ranar tashin alkiyama. Kamar yadda aka je yaki, wani sahabi da shi aka yi yaki, mai yiwa an jin masa, mai yiwa ya kashe wani, mai yiwa ya samu shahada. Amma da aka gama yaki, aka tara riban yaki, manzon Allah bai ba da izini ba, sai ya ɗauki jamfa ko jabba ko malum malum ko riga ƙwaya ɗaya ba da izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Aka zo aka yabe shi, ai wani ba dama in ya daga sakalinsa yau ya yi kaza, sara da suka ya sai manzo Allah ce kai to wayyo mutu dan wuta ne. Na ga wannan jamfa ko malum malu ko jabba da ya ɗauka tana kunansa, tana cin wuta rana cikin wutan jahannama. Tare da shi aka yi yaki, mai yiwuwa an zo an raba ma ya samu wannan sama da haka, amma tun da ya ɗauka ba da izini ba, manzo Allah ce wannan naganta tana cin wuta cikin wutan jahannama. To su yadda suke yi dan su kyautata ma mutane su rayuwa, ma'aikata duk wanda aka bashi kyauta akwai inda zai je bayar. Duk kyauta da aka baka, sabu farko ma tukunna sai da aka baka albashi da zai ishe ka, baka bukatan kyauta, baka bukatan kyaututtuka. Duk albashin rayuwa, duk ƙasashen farare ta rayuwa na tafiya ne, albashin mutane na tafiya ne. Yaya matsayin rayuwa? ₦1 zai ishi mutum wata, ci da sha da matarsa, sai a ce albashin ka ₦1 ne. To wace hujja kuma zaka ce a'a? ₦100,000 ne zai isa, sai a ce tilas a baka albashin ₦100,000. In ba haka ba, yaya ₦100,000 ne zai ishe shi a ce za a bashi ₦50,000? 50,000 sata za shi yi? Yadda rayuwa ke tafiya, tilas a saukar da farashin, a san yadda za a yi abinci ya ishi mutane, tufa ta ishi mutane, rayuwa a ɗauke wa mutane waɗansu wahalhalu. Ma'ana in kana rayuwa Najeriya, nauyin duk rayuwa, duk abin da ya danganci rayuwa kai za ka tafi nauyinsa. Wutar lantarki, ruwan sha ne, abinci ne, man fetur ne, duk komai da komai da tsada za ka saya. To shi yasa duk albashin da za ka karɓa, in kai ba minista ba ne ko majajanar ko ɗan siyasa ko ɗan wannan, duk albashin da za ka karɓa ba zai ishe ka ba. To sai kana neman bribe, kana neman cin hanci, kana neman kyaututtuka. To su da suka ba da albashi, isasshen albashi, ma'aikaci ya yi aiki an bashi kyauta, sai kawo akwai inda zai kai bayar. Shekara sai a hada wannan kyaututtuka duk baki ɗaya, sai a rarraba ma ma'aikata. Ya halatta ko bai halatta ba? An kyauta musu ko ba kyauta musu ba? An kyauta musu. Eh?
A nan sharadin ya halatta.
Sharadin ya yi?
A wannan sharadin ya halatta.
A wannan sharadin ya halatta ko? Wa fil babi عن عدي بن عميرة وبريدة والمستورد ابن شداد وأبي حميد وابن عمر، حديث معاذ حديث يتمي حديث غريب.
Garibun. Garibun.
Nan sai ce hadithun hasanun gharibun a cikin sharhi ko la na'rifu illa min hadha alwajhi min hadithi Abi Usamata an Dawud al-Audi. Wanne ne? Eh?